أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko, muna miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da zaɓinsa da amincewarsa ya ƙaddare mu cikin waɗanda suka halarci wannan wata, wato watan Ramadan na wannan shekara ta 1443. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki duk wani alkhairi da ya bawa ko ya tanada wa bayansa a cikin wannan wata, Allah muna roƙonka ka sa mu a list saman takarda na wannan alkhairi. Duk wanda yake zaune a cikin wannan masallaci, Allah Ubangiji muna roƙonka ka sa mu cikin waɗanda za su samu kaso mafi tsoka a cikin wannan alkhairi. Abu na biyu, muna miƙa godiyarmu ga shi Malam Idris Yunus tare da Alaramma Hassan Wano Abubakar da suka yi amfani da lokutansu suka gabatar da tafsiri tsawon kwanaki 25 a wannan masallaci, duk da cewa wala Allah inda suke da zama yana da tazara da wannan masallaci, amma a haka suka jajirce suka gabatar da wannan karatu. Allah ta'ala muke roƙo ya saka musu da gidan aljanna. Abu na gaba, a madadin Muslim Youth in Da'awa, wato ƙungiyar da take ɗaukan nauyin wannan tafsiri da kuma yaɗa shi, muna ƙara miƙa godiya ga 'yan uwa wayanda su ma suka yi amfani da lokutansu suka dingi zuwa domin su halarci wannan tafsiri da aka gabatar a wannan masallaci na Abdullatif Adebete wanda yake a wannan unguwa ta Gwarinpa. Muna yi muku addu'a Allah Ubangiji ya saka muku da gidan aljanna. A gurguje, ƙungiyar Muslim Youth in Da'awa ƙungiya ce wanda daga sunanta to ta baka adireshin aikace-aikacen da take yi. Ma'ana ƙungiya ce wadda take harkokin da'awa da kuma ƙoƙarin tallata addinin musulunci zuwa ga wanda bai samu arzikin haka ɗin ba, da kuma wayar da kai wasu wayanda suke cikin musuluncin da kuma ilmantar da su. Wannan ƙungiya, kamar 'yan uwanta shauran ƙungiyoyi, ƙungiya ce da aka yi mata rijista kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Ina gani zai kai shekara 15 zuwa yanzu da aka sama wa ita wannan ƙungiya rijista. Sannan kamar yadda na faɗa, tun daga sunanta ta haska akan menene take ƙoƙarin kira ko aiki a kai, shine harkoki ne na da'awa a cikin addinin musulunci. Daga cikin abubuwa da wannan ƙungiya take yi akwai shine ƙoƙarin kai saƙon musulunci zuwa ga wayanda Allah ta'ala bai azurta su da shi wannan addini ba na musulunci. Wannan ɗaya ne daga cikin abubuwa da wannan ƙungiya ta Muslim Youth in Da'awa take bawa muhimmanci sosai. Na biyu, akwai harkan ilimi, wanda hakan ya sa ƙungiyar Muslim Youth in Da'awa ta samar da wasu committees ƙarƙashin ta, wanda daga ciki akwai shi da'awa kwamiti ɗin, wanda kuma ƙarƙashin da'awa ɗin akwai education. Shi wannan harkan karantarwa mun sa ɗan ba farko dai yanzu akwai ta'alim da yake gudana kusan shi ma kusan shekara 15 baya, wanda muka fi sani da karatun zaure. Muslim Youth in Da'awa suna nan suna ci gaba da wannan karatu tun shekara 15 baya har zuwa yanzu. Kuma ga duk wanda yake da buƙata, insha Allahu bayan azumin nan ma wannan karatu zai ci gaba. Duk da a Abuja ba abu ne ma'arufi ba karatun zaure, amma dai alhamdulillah mu mun ga amfaninsa, don haka kuma za mu ci gaba da yinsa illa masha Allah. A ina ake wannan karatu? Ana gabatar da shi a kowane safiya in ban da ranar Asabar da Lahadi a masallacin da ya shahara da masallacin Banex, amma dai sunan masallacin shine Uthman bin Affan.
Yana nan a Wusetu, amma dai ya shahara da masallacin Banex. Da haka insha Allahu ga duk wanda yake da buƙata, wannan karatu ana ci gaba da yin sa, bayan azumi ma za a dora insha Allah. Karatu ne na zaure kamar yadda ake a garuruwan mu Zaria, Kano da shauransu. Daga cikin abubuwa da Muslim Youth in Da'awa ta ke bawa kulawa ta musamman, akwai ganin cewa ita harkar da'awa harka ce da take buƙatan kuɗaɗe masu yawan gaske. To kuma kullum a ta neman taro sisi taro sisi, wani lokaci za a zo ga abu da ya kamata a yi, amma rashin kuɗi sai ya sa ba za a iya yi ba. Wannan ta sa Musulmi ɗin da'awa suka buɗe wani ɓangare na yadda taro sisi zai riƙa shiga wa ita ƙungiya ɗin domin aikace-aikacen da ta sa gaba. Misali, akwai asibiti da ƙungiyar take ginawa a Maraba. Wannan asibiti asibiti ce da girmanta ya kai a gado 17, asibiti ce babba sosai. To insha Allahu project ɗin ma yanzu ya kai kusan kashi 80 cikin 100, kuma abin da aka kashe yana da yawan gaske. Da ciyaman na kwamitin na nan da ya ba mu figure ɗin, amma dai a bisa ga abin da ya kawo mana cewa insha Allahu abin da suke buƙata domin kammala wannan aikin asibiti suna neman miliyan 50 ne. Wannan zai ba su daman su karkare wannan project ɗin na asibiti. Ita wannan asibitin wakafi ce, ba ta wani bace, ba wanda zai samu kwandala daga cikin abin da asibitin ta samar. Duk abin da asibitin ya samar, to za a mai da shi ne a kuma yi amfani da shi wurin aikace-aikacen da'awa. Domin yanzu haka muna da maluma a ƙauyuka, kun san an je an yi da'awa za a musulunta, idan aka dawo aka bar su haka nan za su koma inda suka fito. To wannan Musulmi ɗin da'awa sun duba cewa duk sanda aka yi da'awa aka koma za a samu mutane a inda aka same su a wancan karan. Don haka hakan ba zai yi ba, sai aka kawo tsarin cewa to shikenan, lallai duk inda aka samu wani adadi sun musulunta, to za a ɗauki malami a aje a wurin ya riƙa karantar da su. To kuma lalle mun ga fa'idar abun zuwa yanzu tabbas. Kafin in wuce wannan gabar, zan yi amfani da wannan dama. Musulmi ɗin da'awa, idan akwai wanda yake ganin yana da wani sarari ko wani buɗi da Allah ya masa da zai ɗauki nauyin malami ɗaya ko biyu ko wani adadi da yake gani zai iya, to lalle ya sami Musulmi ɗin da'awa, za su nuna masa guri inda ya dace a ɗauki malamin nan domin ya ci gaba da koyar da sababbin musulunta addini, su san yadda za su bauta wa Allah a bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna da santoci kaman guda biyu zuwa uku. Santa ta farko tana nan Abuja ne, a nan ƙarƙashin Amak akwai wani ƙauye da ake kira Keti. To muna da santa a wurin, wanda abubuwan da ke santar ya haɗa da masallacin Juma'a, sannan akwai a makaranta ta addini Islamiyya kenan, sannan akwai makarantar boko naziri da primary a wurin, duka a wannan santa ta Keti. Santa ta biyu tana gaba da Ketin ne kaɗan, ana kiran wurin Bau. Can kuma muna da masallaci ne da kuma makaranta wanda da kuma malamai da gidan malamai a wurin, wanda suke koyarwa sababbin musulunta da 'yan uwanmu Fulani da suke rigage da dazuka. Sannan muna da santa ta uku, wannan kuma tana Niger State ne, a can Rijau Local Government, Ɗan Rangi, ga wanda ya san wuraren. Akwai wani ƙauye ana kiran shi Unguwar Tuya. To a wurin muke da santa, amma wannan santa ɗin yanzu ne ake ƙoƙarin samar da structure a wurin. Amma dai muna da malamai a wurin waɗanda ba su gaza maluma guda biyar ba, suna can suna shiga dazuka suna yin ayyuka. Ina magana a waccan santa kenan ta Ɗan Rangi ko Rijau. Shi kuma santa ɗin an ɗan fara yin wani abu. Mun ɗaga masallacin Juma'a a wurin wanda yana da girma sosai, Dan ya in bai kai girman wannan masallacin ba, iya ƙwarya nake magana, to kaɗan ne zai kasa. To amma dai ba mu kai ga rufawa ba. Shi ma wannan ƙofa a buɗe take. Idan akwai wanda Allah Ta'ala ya bashi daga falalansa kuma ya ga cewa zai yi wani abu game da wannan santa, ƙofa a buɗe take, ya sami su wakilan Muslim Youth in Da'awa, za a kai shi wannan wuri kuma domin ya abin da yake gani zai iya yi. Akwai asibiti da Muslim Youth in Da'awa suke da shi a wani ƙauye nan kusa da Abuja, ana kiran wurin Shereti. Sunan asibitin Muhit Clinic. Ga duk wanda yake so ya san wani abu game da wannan din, to asibitin tana nan Shereti ne. Shi ma dai abin da asibitin ta samar ana dawowa a yi aikin da'awa ne da shi insha Allah. Kasantuwar shi ciyaman ɗinmu ya ƙaraso, wanda dama shi ya kamata yi wa'annan jawabai, ina ga zan ɗiga aya a nan domin in gayyato shi ya zo ya gaisa da jama'a kuma ya faɗi abin da ya kamata dama ya faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Duk da na zo a makare, wannan jawabi da shi a sakatare na ya gabatar ni ya kamata a ce na gabatar, amma da abin da ake so a ji daga gare ni daga bisa bayanin da na ji ya bayyana su. Abin da nake so dan ƙara da ya akai shine akwai abin da ake cewa da shi ci gaban da ita ƙungiyar ta samu. Ko da ke ban sani ba ko ya bayanin yaushe aka kafa ƙungiyar kafin in zo. Ita dai wannan ƙungiya mai suna Muslim Youth Da'awa kafa ta a shekara ta 2007. Mun samu rijista na CAC shekara 2008. Muna da registration na CAC, muna da address ɗinmu su 10 third floor, SHM Complex, along Ministry of Works, Mabushi Gwarinpa Expressway. A nan ofis ɗin shi wannan ƙungiya yake.